Assalamu alaikum jama'ar, wato al'ummar Najeriya baki ɗaya. Wato sunana Ambassador Okashatu OWB, National President PFNN. Mun saba magana ne akan abin da ya shafi siyasar Najeriya da kuma a gyara abubuwan da suka shafi tattalin arziki da kuma taɓarɓarewar ƙasa. To amma yau na zo ne zan ɗan yi wani tsokaci kan abin da ya shafi social media, musamman kafar TikTok. Kuma ba akan kuma zan yi ba illa akan jami'an Hisba da sauransu. To ina kira ga jami'an Hisba, don Allah ku karkatar da akalanku akan gyaran tarbiyya, ba akan 'yan TikTok ba da Allah. 'Yan TikTok idan za su ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane, to ashe za su iya gyara tarbiyyarsu. Akwai lalata da ake yi da dama a cikin jihar Kano, waɗanda abubuwan nan sun ci tura, ƙananan 'yan mata da sauransu da ake safarar su, ake amfani da su. A cikin jihar Bauchi, a cikin jihohi da dama, wani ma ni na samu labarin cewa wata mijinta shi ke kai ta a yi lesbian da ita, ya biya kuɗin 'yar lesbian ɗin da ta yi amfani da matarsa, saboda ita matarsa ma ba ta feeling ɗin ɗa namiji ba, namiji ba ya taɓa ta, amma haka yake zaune da ita kuma ya ɗaure mata gindi. To haka ne ake tarbiyya? Ya kamata ku mai da hankalinku akan wannan. Gwamnati, ku mai da hankalinku akan wannan, kar ku mai raja akan TikTok don ku kuma ku nemi suna. Kamar wasu sun fara maganan cewa a neman suna kuke, to mu kuma ba ma son abin da zai ɓata sunan addinin mu, zai ɓata sunan gwamnatocinmu da sauransu. Allah a mai da hankali akan wannan. Sannan kuma dukkanin mutumin da yake ganin cewa TikTok zai gyara, zai ɓata tarbiyya, to tabbas TikTok in haka ne zai gyara tarbiyya. TikTok kafa ne na sada zumunta, na tallata abubuwa. Sannan ina kira ga 'yan TikTok, da Allah kuma ku dinga saisaitawa, ku mai da TikTok kafafe na wanda za ku dinga amfani da shi wajen inganta rayuwarku, wajen ba da shawarwari ga gwamnati, wajen ba da shawarwari ga abubuwan da za su tafi a wanda za su gyara abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan. Gaba ɗaya ƙasar nan yanzu muna cikin wani hali, muna fama da matsanancin wahala. Kuma mun zo kuma ana so a karkatar da hankalin, ana ɗaukan wasu abubuwa na shirme. To da Allah gwamnati, sannan kuma gwamnoni kuma, da Allah ku taimaka, shugaban ƙasa ka taimaka, wannan hali da ake ciki, ana cikin masifa. Kullum dan yi magana, baran taɓa gushewa ba har sai na yi kira akan haka. To ina fata dai za a gyara. Kar a mai da hankali akan 'yan TikTok, musamman 'yan Hisba. Da Allah ku dinga shiga saƙo da saƙo, kar ku mai da hankali akan 'yan fim da 'yan TikTok. Akwai gurare da dama wanda sun fi wannan gurare matsala sau miliyan 100,000. Tunda harka ta ce, ni ma artist ne, na san harkan fim, na san abu duk abin da ake na sani, saboda ni ma writer ne, ina rubuta fim, ina yin fim, ina rubuta waƙa. Ba abin da ban iya ba a cikin film and the music industry, ba abin da ban iya ba. Sai dai sauran wasu irin crew activities kamar su lighting suwa da sauransu shine kawai ban taɓa participating ba, kuma idan na yi, idan dan shiga zan iya, saboda na san yadda ake yi. Amma professionally har kiɗa na iya composing, na iya editing voice, na iya duk abubuwa da sauransu da kuka gani. To don haka na san harkan fim, ba abin da za a layance mu. Don haka wannan ba za ku ce wai su ne kaɗai suke gyara tarbiyya ko kuma suke ɓata tarbiyya ba. Don haka a dinga kulawa da wannan. Wannan tsokacin da yau na zo da shi kenan. Shawari ne na baku. Da Allah a dinga kulawa da sauran ɓangarori da dama wanda ba wa'innan ɗin ba, domin a samu mafita. Bisalam. I'm Ambassador Okasha OWB, National President PFNN.